Ina masu amfani da Facebook? Kuma ga wata sabuwar damfara nan ta shigo. Kana zaune kawai kana amfani da Facebook ɗinka, sai ka ga mutum ya turo maka saƙo ta inbox, ya rubuta maka, ya ce maka, "Hello, hello, send me your phone number so that I can connect you to the free mobile data for 8 months." Yana nufin kan cewa kawai za ka ga saƙo ta cikin inbox ɗinka ta Messenger, an turo maka, "Ka turo min da lambar ka saboda zan sa ka a cikin tsarin datan nan ta kyauta ta wata 8." Kun san me suke yi idan kai wannan abun? Kana yin wannan abun, za ka ga kan cewa sun karɓi lambar taka. Suna karɓar ta, sai su je su turo code. Zai yiwu a ɗauke maka Facebook ɗinka ko Instagram ko wani abu, sai su ce za su turo maka code ta wannan lambar taka saboda su sa ka a wannan tsarin. To kawai sai ga mutum ya ɗauka ya bayar. Wannan bayarwar da kai, shikenan, an riga an baka matsala. Suna amfani da kan cewa mutane suna buƙatar taimako, sai su turo wannan saƙon kamar yadda suke cewa a baka, ka turo da lambar ka a baka data. Wani lokacin a comment zaka gani, idan ka yi reply a wani post ɗin, sai ka ga ya rubuta maka kan cewa ka turo a saka a tsarin data na kyauta na tsawon wata 8. Kana turawa, shi ma za su tura maka code. Wani lokacin kuma idan aka ɗauke wa abokinka Facebook ko wani abu na sada zumunta, to wannan abokin naka sai amfani da account ɗinsa, sai a ce masa, sai a tura wannan saƙon da na nuna muku kamar wannan. Idan aka tura, sai ka ɗauka kan cewa ai abokinka ne ce ka turo, za a saka a sabon tsarin da za ka samu data kyauta, kuma za a turo code, sai ka ga mutane suna bayarwa. To yanzu shine sabon abin da ya fito, mutane da dama suna ba da code ɗinsu. To ya kamata mutane su hankalta. Wannan saƙon na cewa za a baku data ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Kawai suna amfani da wannan salon ne don ka ji kamar da gaske za a baka datan. Idan ka zo, sai su turo code, sai su ce wannan code ɗin da ka turo, ka turo, za a saka a tsarin saka data. Ina roƙon alfarma da ku yi min wannan sharing wannan bidiyon ya je gurin mutane, saboda wannan shine sabuwar damfara da suka fara ƙirƙira a yanzu kenan. Na gode.